Iyakarta kenan. Amma wanda ya ga ya shirya fitina da mu, to kar fa kuma a zo a fara ya ce ta ishe shi. Don yanzu kuna ga danginmu nan su Usama da 'yan Taliban, yanzu fa abin ya fara fitina America ne. Yanzu wannan ɗan iskan da aka sa, baƙin gwaggon birin, Obama, wai yanzu yana cewa zai yi sulhu da 'yan Alka'ida da 'yan Taliban. Hamidu Karzai ma yana ce zai yi. Suka ce a ai ba sulhu, ai mu da sallah da jihadin duk ɗaya ne kuma. To su abin ya ishe su. To muna muku tsoron ku kun fi kowa ma son duniya. Saboda haka ashe ya kamata kenan yadda muka so muke son zaman lafiya, kuma ku so zaman lafiya. Kuna da tarihin mun taɓa rikici? Ba ku da tarihi. To haka muke, ba ma rikici da kowa. Amma duk wanda ya taɓa mu, kuma Ahlus Sunnan Zaria gaba ɗayan masallatan ku ku kula da su. Kuma duk masallacin da ya ƙone a Zaria 'yan Shi'a ne duka. Ahlus Sunna ya kamata ku san wannan. Kuma wallahi ku 'yan ƙungiyar Izala ku sani, wallahi mu garkuwa ne gare ku, saboda kun ja baki kun yi shiru. Yanzu mu ne muke gwagwarmaya da waɗannan arnan a madadin duk wani Ahlus Sunna. Saboda haka waɗannan masallatai naku suna ba 'yan Shi'a haushi, don me ba damar dai su je su shiryo zanga-zanga daga can. Don haka yanzu duk inda ai da ba sa biyowa nan Tudun Wada, amma yanzu me yasa suka fara biyowa nan layin Kongo? Sun fara biyowa ko ba su fara ba? To akwai harara garken da suke akan masallatanku. Saboda haka mu muna da yaƙinin mun san abubuwan da ku ba ku sani ba game da 'yan Shi'a. Don haka mu ba abokan gabar ku ba ne. Ko da ku Ahlus Sunna 'yan Izala kun ɗauka mu abokan gaban ku ne, mu mun san ku 'yan uwanmu ne. Kuskuren fahimta kuka yi, ko kuma son zuciya, ko kuma diddigar ƙayar ɗariƙa ne daga cikin waɗanda suke ƙin mu ɗin. Amma ɗan Izala na gaske ba abin da zai sa ya ƙi salaf, ba abin da zai sa ya ƙi salafiya, domin mu mutanen kirki ne, mutanen Alkur'ani da hadisi, mutanen manzon Allah. Ahlul hadisi humu ahlur rasuli wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Haka Imamu Ahmad ya ce, dinin nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal fati ni'mal matiyatu lil fata atharu, la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, farra'yu laylu wal hadithu naharu, fala rubbama jahila al fata athara al huda والشمس بازغة لها أنوار. الإمام أبو عبد الله أحمد بن حنبلي ya ce addinin Annabi Muhammadu hadisi ne. Ya ce madalla da irin wannan raƙuma mai daɗin hawa, ita ce sunna. Ya ce la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, kar ka ƙi hadisi, kar ka ƙi 'yan na ga hadisi, kar ka kyamace su. Ya ce fala rubbama jahilal fata atharal huda wa shamsu bazighatun laha anwar. Ice ta iya yiwa ka ɓace, duk fagamniyar da kake ashe ɓatacce ne kai. Hadisi shine haske, rana ce ta fito. Laifi muka yi da muka zo muna raya abin da su Abubakar Gumi suke yi jama'a? Akwai wanda ya zauna ya ce zai karantar da mutane a garinsu jama'a? Yanzu duk inda na tafi jama'a zan samu aiki a duniya, ba ni da matsala. Amma na ce ba inda zan zauna a duniya sai a ina? Sai a nan. Bara bara sarkin Makka ya ce a bani aiki. A ina? Ba a matsayina na Albani ba, a matsayina na wanda ya karatun boko da certificate ɗina na boko. Na je na yi musu wata lacca akan wani abu da ya shafi fasaha, sai a bani aiki. Ɗan aiken me na ce mishi? Cewa ne ba inda zan zauna a duniya sai Najeriya. Sai ya ce tab ɗijan, ya ce mu sarakunan mun suka yi magana ba a cewa a'a, sai dai kawai ka ɓace in daina ganin ka. In an tambaye ni ce ni ma ban sake ganin ka ba. Haka muka yi. Bana da watan azumi ina Makka, Samir ya matsa sai na zo Madina. An buɗe Jami'atu Taiba, jami'a ce irin ABU. Shi an bashi professor na hadisi. Ashe ya matsa tun ina nan gida sai in aika mai da CV. Me yake so ya ki gaya min sai da na aika. Ashe ya sa wayan ɗauke ni lecturing a engineering a Taiba a Madina. Na ce mishi ba zan iya ba. Me yasa? Ba garinmu ba ne. Ya ce kuma ka ce kai mutumin manzan Allah ne, ba za ka hidima a garin mai gidanka ba? Na ce haka ne, na tare mai gidana can wata kwana ne. Yawwa, ba inda za mu zauna sai nan Zaria. Fiha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Duk ɗan da aka haifa a nan Zaria, Zaria ta gallabe shi jama'a, ya bar garin. Yawa, ya bar garin ya tafi can Iran ya je ya kafirci, amma nan Zaria musulunci zami.
Kuma ba shegen da zai je ya shigo da 'yan cirani da 'yan wari-wari su zo su rikita mana gari. Don haka lallai ne a ɗauki mataki. Duk sanda aka ga wasu baƙi suna kunno kai suna tahowa, a ce, "Me ya kawo ku? Kun zo ku ta mana da hankali a garinmu ne?" Kowane shege ya tsaya a garinsu mana ya ɗaga tutar. Sai ku zo nan garinmu ne za ku zo nan ku ta mana da hankali? Ka gansu ƙauyawa, kowa da ƙauje da faso. Ku zo ku rikita mana gari, muna bariki, ku rikita mana gari. Kawai don wani takadari ya zauna baya aikin fari sai na baki, yana ya mai da ku tumatiri da tattasai da atarugu, yana markaɗe yana shan miya. In ba ga tsoro ba, ya saka muku littafi mana duk mako ku ringa baro garurukan ku kuna zuwa ya ne muku karatu, ya karantar da ku addini in haka ne. Ko ko shi'ar babu littafi ne? Wani fitsararre da ya je yau karatun ba gashi ne ya zauna a Kaduna ba, ya fara karantar da su. Da ya fara karantarwa ba nan da nan sai al'amarin ya bayyana ba. Ina karatun? Da kullum ba sai an sa karatun a Nagarta ba? Yanzu fa ya ɓace. Me yasa? Saboda me? Saboda dama ƙarya ce, ba za ta yiwu a zauna ana karantar da ita ba, sai dai a zauna a yi ta ƙaryata mutane da baki. Wasu ce duk littattafan Yahudawa ne suka rubuta, duk littattafan Yahudawa ne suka rubuta. Eh, to Ƙur'ani fa shi da musulmi suka rubuta? Zauna ka yi mutane tafsirin shi tuwalas sana, ka fito ka karantar da mutane. A sai dai mutum ya zauna a ɗaki ko kuma a ɗauke shi a kai shi wani lungu, daga shi sai mutum uku za a yi karatu. Ina ake haka? Wannan mugun abu ne. Ran nan muka karanta nan cikin Sahihul Bukhari cewa ilimi ba zai lalace ba sai in ya zama a ɓoye. A fito a karantar da ilimi mana. Saboda haka jama'a, kun ji matsayinmu. Kuma wallahi jama'a, ku daina yawo da jita-jita, ai an ce kaza, ai an ce kaza. Ahli sunna ba yawo da jita-jita, ba yawo da jita-jita. Duk su gama an ce an ce ɗinsu, in su 'yan halal ne su yi aiki da an ce ɗin a aikace, mu ma sai mu yi aiki. Amma wai su sun cika gari da an ce, don wai mu mu tashi mu fara reacting. Ha, mu ba wawaye ba ne. Karatun nan na Bukhari, littafin da suka fi kowanne ki, kun san ƙarin abin da ya taya musu da hankali, jin na ce to za a je muciya ma za a da karatun Sharhu Sunna, to gari zai ɗauka kenan. To shine yanzu suke son sai a ruɗa garin, a ce ai yanzu ma gaba ɗaya an tsaye da karatu, tun da dama su suna karatu ne. To wallahi babu wata doka da za ta hana mu karatunmu, za mu ci gaba da karatuttukanmu kamar yadda dokar nan tana nan tana jin su suna tsogala, bata hana su ba, balle mu da muke karatu, babu wata doka. Na haka muna jan kunnen sarki, muna jan kunnen ciyaman, muna jan kunnen gwamna, muna jan kunnen duk wani darakta a wata ma'aikata da yake tunanin wai zai zo ya barazana da boko ko da ofis ɗin shi, wai a daina karatun salafiya. To ya yi tunanin yaya zai koma, yaya zai yi ya koma cikin mahaifiyar shi, ya fi mai sauƙi. Da wannan muke cewa, kamar yadda muka faɗa da farko, 'yan uwanmu musulmi ahlus sunna, yayin da kuka ji waɗannan jita-jita, gaskiya ne ko ƙarya, kuka tashi wa kare mana masallatai da gidaje da dukiyoyi, mu ne muku addu'a ta alheri. Amma ku sani da cewa aikin nan ba zai ƙare ba. Wannan ita ce gaskiya. Domin akwai sanda annabi ya kwanta, yana kwanciya sai ya ji shiru, sai ya ce, "Yau babu wanda ya zo gadi na ne?" Sai Abdullah, sai Zubair ibn al-Awam, uban wancan da 'yan shi'an can suka kashe, Zubairu, sai ya ce, "Ya manzan Allah, ai ina nan." Sai manzan Allah ya ce, "Inna li kulli nabiyyin hawari wa inna hawariya Az-Zubair ibn al-Awam." Ya ce kowane annabi yana da ɗan lele, ya ce ɗan lele na shine Zubairu ɗan Awam. Don haka lallai ne ba za mu sassauta ba ko kaɗan game da matakan kare kanmu da da'awarmu da dukiyarmu. To kuma duk wanda ya kunno kai ya faɗo mana, to qul naru jahannama ashaddu harra, shi ya sako kanshi. Don haka wanda duk ya zo gidajenmu ko makarantunmu, duk abin da ya same shi, 'yan sanda in kuka tambaye mu za mu ce muku ku tambaye shi, bin shi aka yi, bin shi aka yi ko shi ya zo? Iyakar tambaya kenan. Mu ma ran da aka kama wani ɗan salafiya ya je, abin tambaya shine zuwa aka yi ko shi ya je? Wanda duk ya je to ya je a madadin kanshi. Iyakar ta kenan. Magana ta farko kenan. Don haka mun gode muku jama'a.
Na biyu, muka ce muku mun dawo za mu karantar da ku. Mun san yau wasu ba sa zuwa wurin karatun Bukharin nan, tsegumi ne ya kawo su. To haka Gazali ma da kuka gan shi, tsegumi ne ya kai shi karatu. Amma ya ce talabnal ilma la li wajhillahi, ya ce ba dan Allah muka yi karatu ba. Aka ce me yasa? Ya ce mun ga malamai ne suna saba manya-manyan riguna suna morewa, shi yasa muka tashi muka yi karatu saboda fatara ta gallabe mu. Ya ce fa aballahu illa an yakuna liwajhi. Daga baya sai Allah ya juya abin ya zama danshi. Kai da ka zo yau don ka ji tsegumi, tun da kake baka taba zuwa wurin karatun Albani ba, to lallai dai ka ji. Don haka gobe muna gayyata ka, ka zo ka ɗanɗana ka ji karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Don haka muna gayyata ka, ka gyara niyyarka daga tsegumi ta zama sunna. Na ɗaya, na biyu kenan. Na uku, muka ce muku mun ƙaddamar da neman taimakon kuɗi da abinci da kaya na sawa da suturu kowane iri. Za mu yi wa waɗannan matasan alkhairai ne waɗanda suka tsaya a wannan masallaci da masallatanmu da ke ko'ina a garin nan. Muna son nemi musu wannan alherin. Don haka wannan gidauniya ce mai ƙarfi aka ƙaddamar da ita. Ni kaina kuna nan za ku ji wata ran na kawo na ce na ba su kaza. Yanzu kowa ya kawo nashi, a kowa ɗinnan hadda ni a yanzu ɗinnan. Wanda bai da hali gobe ya kawo, wanda bai da hali jibi ya kawo. Mata da ke makarantu, ku zo ku tattaro duk in kun tara ku ba Malam Musa Sahabi. Muna son ne mu yi abin da Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici. An aiko yaro ya kawo maka ₦100, sai ka cire ₦10 ka bashi. Yau me aka yi kenan? A'a, shi tukuici kai mai, kai kuma me ya kawo maka? Kyauta. Saboda haka alheri suka yi mana. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man asda ilaikum ma'rufa fakafi'uhu, wanda duk ya muku alheri ku rama mishi. Abin da suka yi mana ya kai mu rama musu, amma ba za mu iya rama musu ba. Sai ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta turau an qad kafa'tumuhu. In ba ku sami yadda za ku rama mishi ba, ku yi mishi addu'a har za a ga cewa kai addu'ar nan ta kai. Dan kuka ji muke ta cewa Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma ku sani da cewa lallai ilalla wannan theory muna ba da shawara duk garurukan Ahlus Sunna su ɗauke shi. Babu sauran a ce wai an je an ƙona wata makaranta ta Ahlus Sunna, an ƙona wani masallaci, an kashe wani malamin Ahlus Sunna, an yi kaza, an yi kaza, gari ya sake zama lafiya. A'a, mun gaya muku ta Kano tana nan tana zaɓaɓɓaka a ƙarƙashin wutar jahannama, tana nan tana zaɓaɓɓaka. Wallahi al'azimi mun gaya muku, mun faɗa muku inda da ka muke aiki, ran da muka gama rufe Malam Ja'far, wallahi Kanawa sai dai a haifi wasu. Duk za mu ritsa garin mu kashe su gaba ɗaya duka. To amma da yake mu ba mahaukata ba ne, sai muka ce mu bari mu gano su waye. Kuma muna nan yanzu kaɗan ya rage za mu kira ku wata lacca da muka sawa wa ya kashe Malam Ja'afar. Sunan lacca kenan. Muka ce za mu yi ta a nan Zaria, za mu yi ta a Kaduna, za mu yi ta a Kano. Taken lacca kenan, wa ya kashe Malam Ja'afar. Suna za mu kama ƙarara. Don haka in ka san kai ne, fara shiri. Yawwa, ba wani tsoro za mu yi wannan maganar jama'a. Yau ana tsoron waɗannan ne? Ba ku ji abin da saharatu Fir'auna suka ce ba da suka musulunta? Inna ma taqdi hadhihi alhayatid dunya. Yanzu dan Allah me kuma za a sake wa Ja'far Mahmud Adam? Babu. Ba iya abin da za su yi ba kenan. To amma har yanzu matsalar da ta dame su ta kau? Ba ta kau ba. Ashe ba Ja'far ne matsalar su ba. Matsalar su ita ce su da kansu ne matsalar kansu. Shine sun zo sun ce za su yi addini, amma duniya suke nema da shi. Addini kuma ana neman lahira ne da shi. Don haka ku ji wannan, duk inda Ahlus Sunna suke jama'a, ku tashi ku kare malamanku. Duk garin da muka ji cewa an kashe wani malamin Ahlus Sunna, yanzu automatically mun san yan Shi'a ne. Iyakarta kenan kawai. Duk garin da muka ji cewa an kashe wani malamin Ahlus Sunna, kawai is automatic yan Shi'a ne. Saboda haka kowa ya zauna cikin shiri. Mu dai karantarwa zami, amma in aka ce ba za mu karantar ba fa, to shikenan sai mu tashi mu ce 1804 za ta maimaita kanta. Mu kuma sai mu ce 2009. Mu ma sai mu samu su Bello su rubuta mana tarihi.
Amma ba zai yiwu a ce jama'a a zauna wai a daina karantar da mutane ba. Wai Zaria ta yi tsit, har 'yan Izala da yawa fa sun lalace, sun koma suna zuwa wurin bokaye. Saboda me? Kowa ya yi shiru, ba a karantarwa. Da yawa sun lalace, an koma wurin bokaye. Saboda me? Ba a karantarwa. To Albani ya zo zai karantar, wai har 'yan Izala ne ke buɗe baki wai suna suka. Saboda me? Sun lalace, dan me za a zo a gyara su? A'a, ba za a ci amana aikin su Malam Abubakar Gumi ba, insha Allahu ta'ala. Suna kabari sai Allah ya ce musu: yastabshiruna bi fadlin min Allahi wa ni'matin wa anna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinina. Suna kabari Allah yake musu irin waɗannan albishir. Bayan Allah da suka yi aikin alkhairi ana, sai Allah ya musu albishir da rahama da falala da ni'imar Allah. Sai kuma Allah ya ce aikin da kuka baro a baya Allah ba zai lalata shi ba. Shine kaga ko a wanne gari Allah ya tashi Abubakar Gumi, ko a wanne gari yanzu akwai Ja'afar. Ka je ka samu duk yaran Islamiyya yanzu, duk handset ɗinsu sun zuba Ja'afar. Yanzu Ja'afar suke ta saurare, kowa so yake zama irin Ja'afar. Shine abin yanzu ya zama waɗanda suka kashe Ja'afar bala'i. To yanzu Ja'afar ɗin guda nawa ne? Sannan ga Abna'u Ja'afar fa, abna'uja'afar.com. Yanzu mun ɗaga ta, za ta zama aji 28. Abna'u Ja'afar, duk waɗannan aƙidar Ja'afar za a koya musu. Kaga aiki bai ƙare ba, 'yan bidi'a rigiji gabji. To wai shine suke son wai a zo a distorting waɗannan developmental projects ɗin. A'a, ina, ba ku isa ba wallahi. Sai dai Zakzaky ka kwashe ina ka ina ka ka tafi can Potiskum, can wurin waɗannan 'yan iska, amma ba dai nan ba. Nan a je a gayyato 'yan ƙauye masu ƙauje da faso, a ce wai za a zo a amfani da su, wai ba za a addini a nan Zaria ba. Wallahi baka isa ba. Dan me baka karantar da 'ya'yan Zariyan baka samu ɗalibai a Zaria? Sai wasu baƙi sun zo sun yi maka aiki. Jama'ar musulmi, muna yi muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Don haka kaddamar da taimakon nan da aka yi ɗazu kuka fara mun miƙowa, to yanzu ne za ku ci gaba da miƙowa. Kowa ya sa hannu a aljihu jama'a, ba kara. Eh, kun san mu 'yan zage-zage ne, idan mu kulu-kulu, ga kananci a jikinmu. Ku fito da kuɗi jama'a, kuɗi, money, ku fito da kuɗi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.